Asabar ranar futu ne, ku barin futa gare. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ya kuri, wa ke magana, daga ina kake magana?
Sunana Muniru Adamu Koza.
Malam Muniru Adamu Koza, daga wani gari?
Haliyan dai yanzu ina Maroko, mutumin Najeriya ne.
O, mutumin Najeriya, kana Morocco?
Ina Maroko, na'am.
To ya mutanen Larabawan Morocco?
Wallahi alhamdulillah.
Ah to muna gaisuwa, mu ma ni da su ne daga nan America, masallacin mu ni da su ne nan yan Morocco.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Ka samu min budurwa daga wurin mutum yan Morocco, ina son ya aure.
To kafin in sama maka, ka bari in gaida malam tukunna.
To bismillah, gaida malam.
Malam, barka da dare, barka da haduwar mu a wannan lokaci mai albarka.
Ina amsa, ina maka fatan alheri.
Masha Allah. Sannan cikin girmamawa ina nuna jin daɗi na da wannan barnamish da malam ya gabatar. Wallahi ya yi matuƙar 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 burge ni.
Masha Allah.
Kuma abin da ya sa ya burge ni, usulubin da malam ya yi yau ya yi kyau ƙwarai, ya kyautace lafuzza, ya kyautace usulubi guri isar da sako.
Masha Allah.
Wanda kuma daman wannan shine abin da muke so.
To.
In za a yi magana ko yaushe, a matsayin zaka kalli mukhalif ɗinka ko hasam ɗinka, ka kyautata lafazi tare da shi ko da kafiri ne, bisa ka'idar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya cewa Annabi Musa da Haruna da ya aike su gurin Fir'aunu, sai ya ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya san Fir'auna ba zai imani ba, amma dan a koya mana ladabi yanda ake yin mu'amala da mutane, sai Allah ya ce ku gaya masa zance mai laushi. Gaskiya da malam zai ci gaba da wannan usulubi na wa'azin shi, wallahi da mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma da hakan ya nuna cewa a mu'amalan mu da shi da irin tattaunawan da ake a ɗan tsakanin nukan nan sun yi amfani.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya sa wannan usulubi na malam ya sheɗe.
Amin, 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 amin.
Sannan nakan so in ɗan yi ta'aliki akan ayoyin da malam ya ja, ban ce ga baki ɗaya ba, mafi yawa a malam Khalifa.
Na'am.
Mu mutanen ɗariƙar Tijjaniya da sauran sufaye ga baki ɗaya.
Na'am.
Mu ma da muke cewa in an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne, muke ɗan ganin kamar ba a kyautace ladabi ba.
Na'am. Na'am.
Mu ma ai mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mala'ika ba ne, ba dabba ba ne, ba aljani ba ne. Allah ya yi shi a surar mutum, daman wa lahaman. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. So da haka a nan yadda malam yake nufi, mun samu haɗuwa a nan da mu da su, duk mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne. Amma inda muke kallon damuwar a zo a ce Annabi Muhammadu mutum ne, Annabi Muhammadu mutum ne, ka lura da kyau, mafi yawa ayoyin da malam yake jawowa na nuna cewa Allah ya ambaci annabi a matsayin mutum, mafi yawansu zaka iske Allah yana faɗin hikayar labarin kafirai ne sun gaya wa annabawansu.
Na'am.
An saba jin wannan kalmar, in ka ji an kira mutum annabi an ce masa mutum mutum mutum, to zaka iske mafi yawa hikaya ce ake ba da ta wasu kafirai da suke kiran wannan annabin da wannan sunan.
Na'am.
Misali kamar ayar da take cewa wa ma qadarullah haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in.
Min shay'in.
Kaga wannan hikaya ce ake ba da labari, kafirai ne suka faɗa. Sannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa walaqad ta'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu lisanul inna ma yu'allimuhu bashar.
Na'am.
Sannan akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'illahi wa ahibba'uhu qul falima yu'azzibukum bi dhunubi, ba wannan ayan nake son kawowa ba. Da dai mafi yawa ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo, zaka ga lissafi ne, lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa allazina zalamu hal haza illa basharun mislukum afatatuna sira wa antum tubsirun. Ka gani, wa qala al mala'u allazina kafaru min qabli ma haza illa basharun mislukum. Mafi yawa, Khalifa, zaka iske in ma an faɗi ayoyin da suka faɗi maganan su fa mutane ne, ku mutane, za ka ga kafirai ne suke faɗa wa annabawan.
Na'am.
Mafi yawa, ban ce duka ba.
Na'am.
So da haka sai muke ga a matsayin ladabi, to tunda wannan kalmar an saba ji kafirai ne suke gaya wa annabawa, to mu bai kamata mu yi koyi da su ba. Za mu iske su muminai ya suke kiran annabawa, suna kiran su da sunaye na girmamawa.
Na'am.
Ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, haka Allah Tabaraka wa Ta'ala da kanshi yakan kirawo annabawan shi da kalmomi na girmama ko kuma ya kira su da sunayensu, amma bai faye kiransu da suna ku mutane, ku mutane, ku mutane, sai dai a wani babi na cewa idan an hakaito ce eh mutanen ne, amma fa mutanen ma ba kamar mutane ba, kamar yadda wasu ayoyin wanda da na samu lokaci zan zo in yi ta'aliki akan wannan karatu.
Eh, malam bai malam babu damuwa.
Mu abinda muka fi kira
Mu da kanmu akan management da malam ya riga ina zuwa malam.
shine a kirawo annabawan nan tun da kafirai sun riga sun bata wannan kalmar na su suka fi gaya wa annabawansu wannan kalmar mutum ne, mutum ne, mutum ne. Saboda haka mahallin saɓaninmu da su shine a kalmomin haka ne, tabbas annaba mutane ne, amma tun da an saba ji kafirai ne suke bata wani suke gaya musu sunan dan kaskantarwa, to mu da ke mu ba kafirai bane, mu bi usulubin yanda malam ba zai kawo mana hadisi ba da zai ce sahabbai sun zo sun kira Annabi Muhammadu mutum. Babu ayan da ta kirawo shi da lafazin sahabbai ko kuma lafazin mutanen annabawan. So da haka wannan shi ya sanya muke gani.
Salamu alaikum malam. Salamu alaikum malam, kana saurara?
Ina ji.
Ina saurara.
Abu da nake son mu yi ne don saboda ƙarancin lokaci ba ina son ka fahimci wai. Kamin malam ya zo ya doko wannan karatu da kanshi. Abin da muka dace daga wannan management Peace Dawa da malamanmu da ke wurin shine in ka duba yau haka ma da aka gan kamar Malam Yusuf Sa'id yaya daga kasan Ghana akan pejin ga akwai littafi da yanzu aka ya fara karatun shi na minti 30 akan batun tauhidi. Wannan duka mun tattauna da mutane ne aka yanzu aka kara kallo manyan malumman mu a kasan Ghana ga sunan sun cika cap suna kallon malam waɗanda ni nake gani nan duka suna zamne. Abu da nake so na abin da muka dace ne shine duk maganan da malam da ya zo ya yi akan waɗannan topic, duk malami da ke gefe da shi ma yake da magana a kai da yake son mu kawo shi ya zo ya yi magana a kan topicin, ƙofa na buɗe. Shi yasa da yake yanzu lokaci ne da ya kai kamar malam na abu muna son kwashin inda kai ka ba malam kwashin kan nan she ya yi bayani, amma tun da kai kana da kuma wani karin bayani akan maganan malam da ka iya ka yi magana da ni bayan gida, she mu sa rana she mu zo da kai ka zo ka yi bayani ina kallo.
Na sani. Wato almuhim inda kana ji Khalifa.
Na'am.
Almuhim a gaskiya ne abu biyu sa na kira.
To.
Na farko in wa malam godiya, usulubin shi ya mun daɗi, kuma in roƙi malam wannan usulubin da ya ɗauka dan Allah ya ci gaba da yin shi har a wuraren karatuttukan shi dan Allah.
Insha Allah to insha.
Abu na biyu, kai ma in maka godiya akan wani usulubi da kai magana lokacin da kake faɗa wa zakan yayi boka ya ɗaura carbi kawai dan a danganta shi da wasu mutane.
Na'am.
So abinda kullum dama muke faɗa, a cikin kowane al'umma akwai ɓata gari. Bisa adalci in za a kalli wannan jama'ar a riƙa kallon kowane mutum a yanda yake, ba a ce ƙungiya ba sai a ce kuma to duk wanda yake cikin jama'a kaza masu suna kaza kaza.
Haka ne. Sun rabe malam Muniru ko malam menene mu abin nan sun rabe ne, mu mun san su cikin kumashi she ka gansu sun sa tarbi, she suna yin boka boka cikin dakunan su, suna yin wani abin da ya zama shirka, amma da sun fito nan in ana maulidi she su zo su zama na wurin karya suka yi da tarika tijja, mu mun san irin su.
Jihad.
Shi yasa sunnan mu kullun ne mu muna da kwashin maki kansu, mun san su.
Yawwa Khalifa, yawwa Khalifa, to.
Haka kuma ka ta ɓangaren ahli sunna wal jama'a.
Yawwa, to na gode, na gode, wannan abin shi ya kamata a mai da hankali akai, a yi wa jama'a adalci.
A malam, in ka zo ɓangaren ahli sunna wal jama'a akwai waɗanda ni na san su daga kumashi da suka ce su ya ahli sunna wal jama'a ne, amma ba su aikin ahli sunna wal jama'a a jikinsu, amma sun ɓangare da akidan nan ne na karya suke yin wani abin su daban.
Na gode Khalifa, Allah ya tsare Allah ya muku albarka.
Ka fahimci maganar ko? Shi yasa kowane wuri ne ka samu wani abu ne aka ne ana ta bincike ana ranar da kai ne ka kai da malam kai ƙoƙari kai dai ka shiga kabari duk abin da ka zo ka iska shi wurin.
Yawwa. Wannan shine, na gode ƙwarai wallahi, to wannan shi muke so a so da haka.
To malam, a nan maka tambaya malam, malam nan maka tambaya yan kuri. Malam yayi wani bayani daga nan, wai wani mutum ya ce maulidi ya fi daren Lailatul Qadr. Kai ma kana da ra'ayi wani ne wani abu ne ra'ayinka a ciki da yake kana maulidi?
A'a, ai Khalifa ka'ida.
Na'am.
A ka'ida wannan tambayar shi ya kamata wanda ya faɗan ka ce ya kawo maka dalilai. Yanzu misali a karatun da malam yayi yanzu, Kai da kanka ka tambayi malam ya faɗa maka hukuncin a roƙa a ce dan Allah dan annabi, amma malam bai bada amsa kai tsaye ba. Kaga wannan shi ma ka tambaya kai tsaye amma bai baka amsa ba.
Haka ne. To ban san wannan yayi ba da ya nemo mini.
Hukuncin halacci ko haramci, balle ni da ba ni na faɗa ba ma ka tambaye ni khalifa. Ai ba ni na faɗa ba, saboda haka wanda ya faɗa shi ya kamata ka tambaya.
A nemo mini, ai da yake kai dan darika ne. A kai dan darika ne, don ni ina zama nan ganin ina maulidi. Amma maganar nan ni ban ra'ayi da wannan magana.
Eh, a to
Gidanmu kuma kakana na maulidi 63 years kenan kakana na maulidi.
eh to ai yanzu idan aka yi haka khalifa kamar an koma maganar ɗazu, zaka hukunta ni da abin da wani ɗan dariƙa ya faɗa ne?
Eh?
Zaka mu hukunci da abin da wani ɗan dariƙa ya faɗa? Wancan shine ya faɗa, shi zaka tambaya dalilai.
A ina bi ga ra'ayinka ne, ra'ayinka nake so. Kai kana kallo maganar shi nan daidai ne, tukunan mu nemo mai shi ya zo.
Ba zan ƙara daga abin da Sheikh Konda ya faɗa ba, da dama na samu misali sai mai ardin adilla wato ra'ayina ɗaya da Sheikh Konda.
Na'am. To ba da ma malam, tun da na samu namban ka na saving, na kira ka daga baya to.
Eh, ra'ayina ɗaya da Sheikh Konda, ba zan canza daga abin da ya faɗa ba.
Na'am, shi kenan to a yayi na ji daɗin maganan ku.
Na gode ƙwarai.
Don Allah malam ku nemo mini wanda yayi wannan magana mana in samu tattauna da shi ko mun kawo shi. Ya gwada muna alkitabu, ya kawo muna ayan Qur'ani da hadisi. She mu yadda malam mun gode.
Babu laifi, na gode.
Allah saka maka da alheri.
Eh, na gode.
Malam Musa ban sama yana da magana ba, wai ya zo maka addu'a ne da kuma cikin maganan da kai insha Allah bismillah.
Tunda addu'a yake mun, ina masa fatan alheri. Akwai wasu daga cikin yan uwa da ba su so in yi magana ba, amma su yi haƙuri zan yi magana saboda dalili amana ta ilimi na cewa la yajizu ta'khirul bayani, bai halatta a jinkirin bayani ba lokacin da ya kamata a yi bayani.
Na'am. To. Na'am.
An kawo ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Haka yake. Allah ne ya faɗi wannan, kuma haka muke tafiyar da karatunmu. Da haka duk inda ka ga mun yi zafi, to inda muke ganin ya kamata mu yi zafin ne muka yi zafin. Allah ne ya faɗa wa Annabi Musa haka a waccan ayar a suratu Taha, shi kuma ya faɗa masa a suratu Al-Isra'i da ya ce wala qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahum fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Lokacin da ya ce maka ina tsammanin kai Musa an maka sihiri ne, kaga Annabi Musa ai ya rama ya ce masa qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masbura. Kaga ya ce ina zaton kai fir'auna halakakke ne. Ashe za a fahimci da ya ce masa can fa'ula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Idan ka faɗi magana a muhallin da ya dace ka faɗe ta in na zafi ne, to shine qawlan layyinan din. Idan ka tafi cikin suratu shu'ara'i zaka ga lokacin da suka zo za su yi munazara da shi, abin da ya faru kenan tsakanin shi da shi. Lokacin da fir'auna ya ce qala fir'aunu wa ma rabbul alamina, waye ubangijin talikai? Annabi Musa ya bashi amsa ya ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum wato muqinina. In dai kuna da yaƙini, Allah da kake tambaya wanda ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Fir'auna ya ce qala liman hawlahu ala tastami'un, ko kuna saurare kuwa? Qala sai ya ce rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalina, ubangijin iyayenku da iyayenku na farko in ba ku gane ba. Qala sai fir'auna ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, wannan dan saƙon da aka aiko muku mahaukaci ne. Annabi Musa ce masa ya qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qiluna. Kaga lamajnun taqiluna, kaga in kuna da hankali magana in mayar masa da martani a muqabil da ya faɗa mata ya faɗa masa. So saboda haka ya kamata mu fahimci kamar yadda malaman balaga suke cewa likulli maqamin maqali, kowane waje da maganar da ta dace da shi. Sannan abu na biyu wanda nake so in rufe da shi shine na ƙarshe, cewa mafi yawancin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa hikaya ce ta kafirai, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, sai dai kuma gara da ya ce mafi yawanci, dan akwai ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala umarni ya ba annabin ya ce ya ci. In ka ɗauki suratul Isra'i da ya gama gabaki ɗaya, Allah madaukakin sarki cewa ya kul ka ce subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Kaga umarni ya masa. Sannan ya ce kul ka ce inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya.
Haka Allah da ya fi kowa sanin annabi ya ɗauki daraja da kima ya bashi matsayin da ya fi na kowa, shi ya ce wa annabin ya faɗa wa duk duniya inna ma ana basharun mislukum. Mu kuma mun tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da mu. Wannan shine mawqifin mu, wannan shine matsayin mu. Allah da ya hikaito maganganun kafirai bai kore ba, ya tabbatar, kuma ya ce annabin ya faɗa eh haka ne basharun mislukum. Amma masu saurare, mun yi bayanin ma'anar menene basharun mislukum din wanda suke sauraron mu. Wannan mun riga mun gama da wannan matsalar. Malam Khalifa, saboda yanayi na lokaci, abu na ƙarshe da zan rufe bayani na da shi, maganar da kuka fara ta abin da ya shafi taimako na abin da ya shafi marayu da makafi da waɗanda suke gidan yari.
Na'am. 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 Na'am.